Tambaya ta kusa da ƙarshe a part 1. Zan haɗa miki biyu. Ta ce, "Malama, don Allah ina son a bani shawara." Wannan tambayar tana da muhimmanci ita ma. Ta ce mijinta ne duk lokacin da mu'amala aure za ta haɗa su tsakaninsu da shi, yana riga ta yin inzali da minti 3, wace baya wuce minti 3. Ƙarshe ita ba ta samun damar da za ta samu nishaɗi da kanta sai ta yi istimna'i bayan kammala alaƙarsu da shi ta aure. Gashi kuma aurensu ne ko shekara ba su yi ba, ba su wuce shekara 30 ba ga baki ɗayansu. Malama, menene shawara? Na biyu, ta ce mijinsu ne ta gaya mijinta tana da larurar sanyi, infection. Ta faɗa ya kasa ɗaukar mataki, kuma ga shi ba ita.
Da farko dai abin da nake so ta gane, zan bata shawara. Idan an yi aure, shi yasa kullum cikin abin da yake taba mana aure shine ba mu da communication gap. Communication gap kullum shi yake raba mana aure mu. Za ki aure da miji kun shekara, amma dai ba za ku iya communicating da shi ba. Kin gane? Idan ba za ki iya magana ba, ki masa text ko ki rubuta ga problem ɗinki. Ya kamata a filin mu'amala na auratayya kowa yana da text daga ke har mijinki. Wayewa ne ba mu da shi. Idan za mu yi aure yanzu, Malama Aisha za su tara mata a ta fama. Mazan mu za a yi aure ba a musu counseling. Saboda tsabaragen rashin wayewan mu yanzu, in ka zo za ka ce za ka faɗa wani abu, sai ki ji an ce miki yar iska, kina so ki ba da al'umma, amma ga yaran mu sun lalace, ana kallo duka suna da sai kuma ba za su iya komai ba. Mun gane wannan? So zan bata wani option guda ɗaya. Option ɗin da zan bata guda ɗaya shine, idan yana saurin inzali, an gama mu'amala, a samo man albasa ko man tafarnuwa, mai da ake sayar shi nan na Egypt, ana gama ko a shafa mishi a mara. Ɗaya. Biyu, ta samu cucumber, cucumber da bayan shi da komai, a yi blending. In aka yi blending, aka sa zuma a ciki, ana ba shi yana sha. Biyu. Uku, a samo albasa guda uku, bulb bulb ɗinsu, a sa a wuta, sai albasan ya tafasa. In ya tafasa yayi kamar ya nuna, bulb bulb ɗinsu a yanka, sai a bar shi ya sanyi. Ruwan albasan da wannan albasan a mai da shi cikin blender, a yi blending, sai ta tace, ta sa zuma, ya riƙa shan cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. That is three ko four. A samo, what do you call it? Nana. A samo nana busasshe a zuba a tukunya, a samo kanumfari cokali ɗaya a zuba, a samo hulba cokali ɗaya a zuba, a samo habbatu sauda cokali ɗaya a zuba, a samo, what do you call it, tsamiya, a jika tsamiya. In aka jika tsamiya ya jiku, sai ta zuba taste da suke so na tsamin su zuba. Idan aka zuba ruwa ya tafasa, sai a tace, sai a sa zuma, sai a mai da shi cikin flask, ya su riƙa sha da ita da shi da zafi zafi. Wannan idan gidan akwai infections a mara, zai taimaka wa duka su, kuma tea ne zai taimake su. Na ƙarshe da zan ba su, a samu dabino. Kullum idan ma'aurata za su yi aure, saboda irin wannan problem, ina ba su wannan. Idan aka samu dabino busasshe kamar gwangwami ɗaya, sai a jika shi ya jiku, sai a cire ƙwallayen. In aka cire ƙwallayen, sai a mai da shi cikin blender. In aka mai da shi blender, sai a sa kankana, kankana da 'ya'yanta kamar irin yanka na 200 na, sai a sa a ciki. Sai a samu tumatir guda uku, sai a sa a ciki. Sai a samu cucumber kamar guda ɗaya, sai a sa, sai a yi blender. In aka yi blending, ba a tacewa, ya yi laushi, sai a juya container. In aka juya container, sai a samu kwakwa, kwakwa ko, sai a yanyanka, a ciccire baki bakin bayan kwakwan, an cire mai taurin nan, sai a yanka ƙanana, sai a zuba shi a cikin blender, a nika shi kadai ake tacewa, saboda mun san shi kwakwa yana da dusa da yawa, sai a tace. To ruwan sai a zuba a cikin wannan ɗin, sai a sa masa madara, a sa zuma, mata da mijin su riƙa sha, ita da shi su riƙa sha. Zai taimake shi, zai stimulating ɗinta sosai, sannan kuma zai taimake shi wajen ɗan jinkiri jinkiri, abin zai iya dinga komawa. To naturally, kun ga abin da na faɗa naturally ne, ban faɗa wani abu daban da ba a sani ba, kun gane? Sa'an ko wani shayi da ake yin sa da rosemary, ban san, wataƙila malama za ta zo ta nuna muku rosemary, spices ne rosemary ko rosemary, ba ku san rosemary ba, ku tambaye malama. Da rosemary 1 teaspoon, da albasa a yanka shi slice. Mun gane wannan? Za a iya sa masa cinnamon. Idan aka sa cinnamon, sai a tafasa. In babu cinnamon, sai a sa kanumfari, albasa ko na ce da kanumfari Da me? Da rosemary. Shayi ne kawai sai a yi kawai a riƙa sha. Mun gane? Duka wannan zai taimaka namiji. Amma magana da gaskiya, ba za ki concealing maganar mu'amala, abu ne wanda ake discussing tsakanin ma'aurata. In kunya, kina da kunya mace, Allah ya taimake ki da ilimin, ki rubuta, wane wannan abun yana cutar da ni, kawai za ka dan taimake ni kaɗan, ƙara kaɗan, ko kuma ka taimake ni ga kaza kaza. Akwai mafita da yawa. Inda ce a garin nan nake, a counsel da ita da mijin, sai in counsel din sai musu da mafita insha Allah. Amma dai akwai mafita, ba wani matsala ba ne na tashin hankali, akwai matsala. So ki daina biya wa kanki buƙata, because zai zama miki matsala. Zaki zo ba kya jin sha'awar mijinki, zaki zo ki koma kan buƙata dan zai bata ki. Mani zai dinga fita ta different way. Zaki iya samun mental problem because of that. Zaki iya samun health issues because of that, because mani yana fita ba ta hanyar da ya kamata ya fita ba. Mun gane wannan bayanin da na yi? Mun fahimce ma?
Lahira za ta tashi hannunta yana
You see, da ta juna kuma hannunta zai zo ranar lahira, wannan hannun nata da ke biyan buƙatar shi zai zo ga tana ganta yatsunta da ciki. Kun gane? Kun gane samu matsala ko kowa ya ganta ya san me ta yi ranar tonon siriri. Malam Ismail, kana zuwa ka daɗe.
Inna Allah la yastahi min al-haq. Waɗannan jawaban da malama za su yi, ku kuna jin daɗin su. Amma waɗanda suke waje, ina nufin maza, za su yi inkari a kan waɗannan abubuwa. Kuma matsalar ta su ce ta kuci.
Ba ruwan.
Ba wani majalisi da za ku je na karatu da ake bayyana da isha a samu fitarwar waɗannan abubuwan daki-daki in ba ku a junan ku. Za ku yi haƙuri, yi haƙuri, malama da yi haƙuri, abubuwan nan ku tattauna su, domin wasu virus ne na musamman da ba su da antivirus, sai in an zo irin wannan tattaunawa a wurin maza.
Sosai.
Za ku daɗe cikin matsaloli da yawa.
Sosai. That's true.
Kuma mafi yawa, malama, sun tura soyayyar a titi.
To ya soyayya ma
Tarbiyyar da manzon sallam ya bayar na tura ɗan aike, jakada, ɗan saƙo yayin mu'amala auratayya, dan an saba da ita, ba ta da wata tasiri, ballantana kwanci a wajen mu'amala aure.
Jiki ya ba jazibiya.
Akwai matsaloli a ciki.
Jazibiya ya mutu. Jazibiya ya mutu.
Wannan ma malama, irin jawabin da kika yi, ita ma tana kallon mijinta ne baya yin filin abubuwa, sai ta taimaka masa da yan dabaru da dai sauransu. A ƙarshe dai akwai jawabin da na san malama za ta yi, zan so ta yi, kuma insha Allah za mu taɓo bayanan da za ta zo ta tattauna cikin minti 2 zuwa 3. Mu samu sauƙi na waraka a kan wannan matsalar. Yi haƙuri da mutanen Takur da mutanen Jigawa kamar yadda Ƙarshe malama za ta ba da lambar waya, ko da ta ci akwai matsala, ga ta ga mijinta, ta sa a hands free kuma ya counseling nasu.
Wallahi ba komai, ba komai. Wallahi. Wallahi ba matsala.
Cewar abubuwan da ake sa ran samun warware matsala insha Allah. Fahimtu? Ba ta da mun zo baki. Ya ce, malama, assalamu alaikum. Mutum ne ya yi aure har shekara 7 babu haihuwa. Amma sai aka ce wai blood fallopian tube ɗinsa ne ya zama ya yi blockage, an samu blockage na shi.
Nata dai.
Nata. Wai tambaya shi, idan Allah akwai wani natural remedy da mutum zai yi amfani da shi domin magance wannan matsalar?
Akwai. Akwai.
Shi ne guda.